Insha Allah za mu fassara aya ta 87 ta suratul Baqara a wannan rana. Walaqad atayna Musa al-kitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Ita ma wannan aya ta 87 ta suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar mana da tawayen da Yahudawa suka yi masa ne ta dalilai guda biyu. Ya ce, walaƙad ataina Musa kitaba, lallai hakika mun ba wa Musa littafi, wato Annabi Musa alaihi salam. Mun ba shi littafin at-Taura. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, kuma muka biyo bayan shi Annabi Musa alaihi salam da wasu manzannin Allah. Wato ba Annabi Musa kaɗai ne Allah ya turo shi banu Isra'ila. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, kuma mun ba wa annabi Isa dan Maryam wasu ayoyi hujjoji. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun ƙarfafa masa da ruhi mai tsarki. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum. Shine Allah ya ce to ashe ko da yaushe wani manzo ya zo muku da abin da rayukanku ba su so, abin da ba ku sha'awa. Waɗannan annabawa da Allah ya turo su ga banu Isra'il, ya turo su da dalilai da hujjoji, amma duk da haka banu Isra'ila ba su battawaye ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. An ba wa Annabi Musa littafin attaura, amma wannan littafin bai isa shiryar da banu Isra'ila ba. Baya ga kasancewa littafi ne mai kima, yana cikin manyan littattafan da Allah ya saukar ma annabawansa. Amma wannan littafin Yahudawa ba su ci ribansa ba. Sannan Allah ya turo manzanninsa, wanda a ƙarshe ya turo annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ɗin nan Allah ya ba shi ayoyi, wa atainahu albayyinati, mun ba shi hujjoji. Annabi Isa ya taho da ayoyin Allah kashi biyu. Akwai abin da ake ce masa ayatun kauniya da kuma ayatun shar'iyya. Annabi Isa ya taho da ayatun kauniya, ayoyin Allah ta sashin halitta, ya tayar da matacce ko ya fitar da mutum daga kabarinsa bayan ya mutu ya fito yana da rai, ya warkar da makaho. Waɗannan su ake kira ayatun kauniya, aya ta sashin halittar Allah. To sannan kuma annabi Isa alaihi salam ya taho da aya ta sashi na shari'a, ita ce ake kira ayatun shar'iyya, wanda al'ayatu shar'iyya da annabi Isa ya kawo ma banu Isra'il ita ce littafin Injil. Kenan annabi Isa ya taho da mu'ujiza kashi biyu, ya kawo musu littafin Injil kuma ya taho musu da mu'ujizozi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun ƙarfafa mu annabi Isa alaihi salam da ruhi mai tsarki. Amma duk da haka banu Isra'ila ba su yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To me ake nufi da ruhi mai tsarki a karantarwar musulunci? Akwai fassara da yawa da malamai suka yi game da kalmar Ruhul Qudus, wato ruhi mai tsarki. Amma mafi inganci a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a karantarwar musulunci, Idan aka ce ruhi mai tsarki, baya wuce ɗayan uku, kuma kowane ɗaya daga cikin ukun nan ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, malamai suna cewa da Allah ya ce, wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba wa Annabi Isa ɗan Maryama hujjoji na wa'azi, hujjoji na da'awa, an ba shi hujja na littafi, an ba shi hujja kuma na mu'jiza. To bayan waɗannan abubuwa biyu da Allah ya ba shi, wa ayyadnahu, kuma mun ƙarfafa masa da ruhi mai tsarki. Malamai suka ce kalmar ruhi mai tsarki ɗin nan, a fassara ta farko, an ce abin da ake nufi da an ƙarfafa wa Annabi Isa alaihi salam da ruhi mai tsarki, wato shi kansa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ruhi, ya ba shi rai. Rai na Annabi Isa tahiratun, tsarkakakkiyar rai ce, turidul khaira wala turidu sharra. Wato ran Annabi Isa baya nufin sharri har abada, shi kullum ransa a cikin ƙulla alheri yake, baya tunani bare ya shirya wani sharri ga wani mutum. Don haka da aka ce wa ayyadnahu, mun ƙarfafa mu Annabi Isa bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki, ana nufin bayan an bashi littafin Injil, aka bashi gudunmawa ta mu'jizozi, to sannan kuma Allah ya tsarkake ransa. Wannan wata wato gudunmawa ce kuma ta daban da Allah ya bashi, bi ma'ana ya ƙarfafa masa, ya taimaka masa da har ya bashi tsarkakakkiyar rai. Akwai dalilai waɗanda malaman suna suke kafawa a kan cewa ruhi mai tsarki shine rai na Annabi Isa alaihi salam. Hujja ta farko, hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda, hadisi na 2366. Ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma min mauludin yuladu illa nakhasahu shaitan fayastahillu sarikhan min nakhsati shaitan. Sai Annabi ya ce, illa ibn Maryam wa ummuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani jinjirin da za a haifa a duniya, ma min mauludin, babu wani jinjiri da za a haifa a wannan duniya face a lokacin da ake haihuwansa, illa nakhasahu shaitan, nakhasahu bi ma'ana ta'anahu, face lokacin da aka haifi wannan jinjiri, shaitan yana zuwa ya tsikare shi da yatsarsa. Fa yastahillu sarihan, sai shi wannan jinjiri ya tsala ihu, sai ya tsala kuka. Manzon Allah ya ce min naqsati shaitan, kukan da jinjiri yake yi a dalilin wato tsikari ne na shaitan. Manzon Allah ya ce ma min mauludin, babu wani abin haihuwa a duniyan nan face haka ya faru da shi, illa ibn Maryama wa ummuhu, in banda Annabi Isa da uwarsa, su biyu. Hadisin ba wai al-Imamu Muslim ne kaɗai ya ruwaito shi ba, hatta al-Imamu Bukhari ya ruwaito shi a wurare da yawa. Masalan hadisi na 3286 da 3431 da ma gurare da yawa. A riwaya ta al-Imam Bukhari, manzon Allah ya ce kullu bani Adam, duka ‘yan Adam, maimakon a ce ma min mauludin, duka ‘yan Adam, idan aka haifi mutum, to shaidan yana zuwa ya tsikari wannan jinjiri, in banda Annabi Isa da gyatumarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a riwaya ta al-Imam Bukhari ke cewa kullu bani Adam yat'anu shaytanu fi janbihi, wata riwaya aka ce fi jambaihi bi usbu'aihi hina yuladu. Duka ‘yan Adam, duk sa'ilin da aka haifi mutum, shaidan yana zuwa ya tsikari wannan jinjirin da yatsarsa, wata riwayar aka ce da yatsunsa, Gaira Isa ibn Maryam, in banda Annabi Isa dan Maryam. Fa zahaba, manzon Allah ya ce shi shedan ya tafi don ya tsikare shi, fa ta'ana fil hijabi, ya samu daman tsikarinsa amma ba shi ya taba ba, shamakin da aka lulluɓa jinjirin ya taba, bai taba jikinsa ba. Da aka ce fa ta'ana fil hijab, kaduwa Fathul Bari. Ibn Hajar yake fassaran alhijab aljildu allati fiha aljanin, fassara biyu ne. Ko dai lokacin da shedan ya tafi tsikarin Annabi Isa, wato tun yana cikin mahaifa ne, domin da zaran an haifi mutum ne yake tsikarinsa. Da ya tafi zai tsikare shi sai ya tarar da Annabi Isa yana cikin mahaifa, don haka sai ya tsikari mahaifan bai taba jikinsa ba. Au ko kuma ya kasance a saubul malfufu ala tifli, bayan an riga an haife shi ne an ɗauke shi an naɗe shi a tsumma, to wannan tsumma da aka naɗe shi da shi ake ce ma alhijab. Shedan da ya tafi tsikarinsa sai ya taɓa wannan tsumma, don haka bai samu damar taɓa jikinsa ba. Abu Huraira bayan ya ruwaito wannan hadisi wanda yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, da ya gama faɗin hadisin sai ce ikra'u in shi'tum, ku karanta ayan nan ta suratu Ala Imran aya ta 35 in kuna son ku ga shaida. Lokacin da Allah yake ba mu labarin tarihin gyatumar ita Maryam ɗin, gyatumar Maryam, Maryam ita ce gyatumar Annabi Isa alaihi salam, to gyatumar Maryam wanda ake kiranta Hannatu bintu Faqus, amma wannan suna bai taho a hadisin manzon Allah ba. Hannatu ba Hamna ba, in ka ce Hamnatu ka ɗaure mimun, wannan akwai daga cikin sahabbai mata masu sunan Hamna, daga cikinsu ma akwai kanwar matar manzon Allah Zainab bintu Jahash, akwai Hamnatu bintu Jahash. Ita Hannatu gyatumar Annabi Isa, mahaifiyanta, wato mahaifiyar Maryam, suna kiranta Hannatu, Hannatu bi tashdidin nuni, Hannatu bintu Faqus. Wannan suna bai taho a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, amma za ka same shi a tarihin Ibn Ishaq, a wanda Ibn Ishaq yana cikin manyan malaman tarihi kuma na farko daga cikin malaman tarihin musulunci, Allah ya ji kansa. Allah ya ba mu labarin haihuwar ita kanta Maryam. Yace iz qalat imra'atu Imrana.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نظرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Iz qalat imra'atu Imran, a lokacin da matar Imrana ta yi addu'a, matar Imrana, wato Imrana shine mahaifin Maryam, gyatumar Annabi Isa alaihi salam. To gyatumar Maryam din ita ce Hannatu, yadda suka bata wannan suna. Allah ke ba mu labarin addu'an da ta yi, take cewa rabbi ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni, lokacin da ta samu juna biyu, a lokacin da ta samu ciki sai ta ce ya Ubangiji, na maka alkawari jinjirin da ke ciki na ɗin nan, na maka alkawarinsa muharraran, wato khalisan lil ibada, wannan yaro zai zamanto na keɓe shi, na abin nan na hore shi, rayuwarsa baki ɗaya ba abin da zai illa hidimar addininka. Ya zauna a Baitul Maqdis, masallacin Qudus, ya dinga hidima, sharan masallaci, abin da duk ya shafi aikin masallaci. Ita gyatumin Maryam take yin alwashi ga Allah, ta ce abin da zan haifa ɗin nan, tana tamanin ko namiji za ta samu, to idan ku na haife shi to na maka wannan alkawari, innaka antas samiul alim, lalle kai mai jin addu'a ne kuma masanin halin da bawa ke ciki. To ita bata san cewa ba namiji ke cikinta ba. Me Allah ya ce a gaba?
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Allah ya ce falamma wada'atha, lokacin da ta haifi cikin, wada'atha, lokacin da ta haifi cikin, qalat, da ta haifi Maryam kenan, ita da tana tamanin ko namiji za ta samu, da ta haihu sai ta ga ai mace aka samu. Qalat, sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, to ya Ubangiji gashi kuma na haifi jinjiran na taras mace ce ba namiji ba, kuma can baya ga alkawari da nema. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shi ya sanin abin da ta haifa, ba wai sai ta sanar da shi ne Allah zai sani ba. A wannan kira'a ta Hafsun kenan. Amma akwai wata kira'a da ake cewa wallahu a'lamu bima wada'atu, wato rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'tu. Ya Allah, na haifi mace kuma Allah kai ka fi sanin abin da na haifa. Idan kuka ce wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi sanin abin da ta haifa, ba sai ta faɗa masa ba, duk dai ma'anarsu guda. Ta ce wa laisa zakaru kal unsa, shi ko namiji bai zan kamar mace ba, ta halitta akwai bambanci, ta ƙarfin himma akwai bambanci. Don haka ni da alkawari da nema in na samu ɗa namiji ga hidimar da nace zai ci gaba da yi na masallaci, hidima ga addininka. To yanzu kuma mace ce na haifa, mace ko ba kamar namiji take ba. A lokacin da ta haifa take wannan magana, take wa inni samaituha Maryam, ni ko na yi mata ma suna Maryam. Wanda Ibn Kasir yake cewa wannan wani dalili ne mai ƙarfi da ke gwada cewa fihi dalilun ala jawazi tasmiyati yawmul wilada. Wannan yana gwada cewa daidai ne a yi ma yaro suna ranar da aka haife shi. Kun ga ranar da ta haifa take ma wannan yarinya suna. Wa inni sammaituha Maryam, kuma na mata suna Maryam. Kama huwa fi zahiri, yadda ya taho zahiri. Sai ya ce kuma li'annahu shar'u man qablana wa qad hukiya miraran wa bizalika sabatat sunna an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wato haka nan ya tabbata shari'ar su zamanin su. Kaga wannan ya gwada daidai ne da zaran ka haifi ɗa kai masa suna a ranar da aka haife shi a masa suna tun zamanin gyatuman Maryam alaihi salam, ba ma yanzu ba. To sannan kuma ya tabbata ma a shari'ar Annabi Muhammad, ga hadisai da yawa wanda sahabbai suke zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da zaran an musu haihuwa su ɗauki jinjiri su kawo manzon Allah, manzon Allah ya ma wannan jinjiri suna a ranar da aka haihu. Wanda Ibn Kasir ya kawo misalai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka haifi ‘ya'ya a ranar da aka haifi yaran, a ranakun da aka haife su suka kawo su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya musu suna a wannan rana, ranar haihuwa. Ya ba da misalin farko da shi kansa annabi din, domin shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 4279, a lokacin da aka haifan masa ɗan auta, ɗan auta shine yaro na ƙarshe ko? Aka haifan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗa na ƙarshe wanda daga kansa Annabi sake samun yaro ba, shine Ibrahim. Da safe washe gari yake gaya masa habbai, wulida li al-lailata waladun samaituhu bismi abi Ibrahim. Wato a daren yau an min haihuwa, an haifan min ɗa namiji, kuma na masa suna da sunan kakana Annabi Ibrahim. Kun ga da safe Annabi ke gaya masa habbai. Wannan ya gwada cewa shi kansa Annabi ya taɓa yi ma ɗansa suna ranar da aka haife shi. To bayan haka, a lokacin da aka haifi ƙanin Anas bin Malik, uwar Anas bin Malik lokacin da ta haifi ɗa, ita ce Gumaisa'u bintu Milhan, ta tura Anas ta ce ɗauki wannan jinjiri maza maza ya tabbata ba abin da ya fara shiga cikin wannan jinjiri face yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko wannan yaro ya taho da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin da ya kawo shi wajen manzon Allah, annabi ya masa suna Abdullahi, ya karɓi dabino ajuwa ya tauna, ya saka masa a baki abin da ake ce ma at-tahnik. Bayan wannan yaron, wato kanin Anas bin Malik, dan Abu Talhat al-Ansari, akwai kuma Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne. An haifan masa ɗa, ya ɗauko ɗan ya kawo shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya masa suna a ranar da aka haife shi. Sannan akwai wani sahabi wanda shi ma aka masa haihuwa, ya ɗauko ɗan ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa'a saboda wata hidima da take gabansa. Har dai da sahabbai suka ga cewa hankalin manzon Allah baya kan wannan yaro, sai aka ɗauki yaro aka mai da shi gida. Can bayan annabi ya gama hidimar da take gabansa, sai ya juya ya ce, ina yaron da aka kawo? Aka ce, ya Rasulallah, ai mun ga shugula sun ma yawa har an mai da yaro gida. Sai ya ce, to wani suna kai ma yaron? Yana tambayan uban. Baban ya ce, ai ga sunar da ne masa. Sai ya ce, a'a, kai masa suna Almunzir. A ranar da aka haifi yaron fa kenan. Wani mutum ko ya ce, ya Rasulallah, wulida li al-lailata, a daren yau an mun haihuwa, fa ma usamihi, me zan masa suna? Sai annabi ya ce, sammi ibnaka Abdurrahman, kai ma ɗanka suna Abdurrahman. Waɗannan hadisai za ka same su a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5723, hadisi na 3177, hadisi na 5718, ga Sahihu Muslim, hadisi na 4002 da kuma hadisi na 4279, da hadisin da yake Sahihul Jami, hadisi na 4541. Duka waɗannan hadisai sun inganta daga manzon Allah. Ashe kun ga ya tabbata cewa a shari'ar mu mutum zai iya maɗansa suna ranar da aka haife shi. To sannan kuma ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a jinkirta yin suna zuwa rana ta bakwai, wanda hadisin yana Sahihul Jami'i, hadisi na 4541, hadisi ne ingantacce, hadisin Samura bin Jundub, kullu gulamin murtahinun bi aqiqatihi yuzbahu anhu yawm as-sabi'i wa yusamma wa yuhallaq ra'suhu wa yuhlaqu ra'suhu. Manzon Allah ya ce kowane yaro yana lamuntar abubuwa guda uku. Kowane yaro kamar jingina wato ya baka, idan baka masa ba tamfar dai akwai wani hakkin sa a kanka kai mahaifin. Annabi ya kawo kalmar murtahinun. Duk wani yaro to yana bin mahaifinsa wani hakki na musamman. Bi aqiqatihi, dabbar da za a yanka masa, yuzbahu anhu, sai manzon Allah yake yawma sabi'i, rana ta bakwai. Wa yusamma, a masa suna, wa yuhallaq ra'suhu, a aske kansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya inganta. Aske kan jinjiri ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad. Aske kan jinjiri sunna ne, yi ma yaro suna rana ta bakwai sunna ne, yankan aƙiƙa sunna ne. Waɗannan abubuwa babu ko shakka a kansu a sunnar Manzon Allah. Eh to ka iya cewa cire belu shine wanda ake kace na ce ina aka samo shi, amma dai in aka ce suna, aski da yankan dabba a rana ta bakwai, waɗannan babu ko shakka sun tabbata a sunnar Annabi Muhammad. Ya za ka haɗa abubuwa biyu ɗin nan? Shine malamai suka ce babu shakka hadisin Allah ya ce murtahinun bi aqiqa na sunansa sai rana ta bakwai. In za ka yi ma yaron ka yanka, to ba daidai ba ne ka faɗi sunansa a ranar da aka haife shi. Dalili, saboda duk waɗannan sahabbai da muka faɗa, annabi ya musu suna ranakun da aka haife su, babu ɗaya daga cikinsu da aka ce an yanka masa rago. Amma da annabi ya tashi magana akan a yanka ma jinjiri rago, sai ya alaƙanta yankan da rana ta bakwai. Don haka aka ce in ba ka da abin da za ka yanka ranar da aka yi haihuwa, sai ka faɗi sunan ɗa. Amma in dai har kana da abin da za ka yanka, to ka jinkirta zuwa rana ta bakwai. Wannan shine sunnar Manzon Allah.
Kuma babu wanda ya ce ana wani abu da ake kiransa huɗuba. Idan aka haihuwa sai a ce malam waya ake huɗuba, to menene huɗuba? A wani littafi zaka taɓa ganin an ce wai ana ma jinjiri huɗuba? A wani littafi? Ina za mu samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya siffanta mana yadda ake wannan huɗuba? Huɗubar kanta babu ita a hadisi, sannan a yadda jama'a ke tammani kuma bai ma tabbata ba, domin hadisin kiran sallah a kunnen dama da iqama a kunnen hagu shi ake amfani da shi a ce ana huɗuba. Kuma hadisin baya ga cewa ma yana da rauni, akwai malaman sunna da yawa da suka ce ƙarya ne. Hadisi ne mawdu'un, ba ma da'ifun ba, don in ka ce hadisin da'ifun hadisi mai rauni, amma in aka ce mawdu'un, in ka ce ma hadisin ƙarya ba ka yi laifi ba. To hadisin kiran sallah a kunnen dama ga jinjiri da tada iqama a kunnensa na hagu hadisi ne ba ma da'ifun ba, mawdu'un ne. Ya tabbata ƙarya aka yi wa manzon Allah, babu shi a sunnar ma'aiki. Ka duba Da'iful Jami hadisi na 5881. Babu shakka akwai malamai a tarihi da suka ce hadisin yana da kyau. Ka duba Tuhfatul Mawdud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, dan babu littafin da aka rubuta da ya bayani akan suna yanda ya kamata musulmi ya yi hidimar haihuwa irin Tuhfatul Mawdud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansa. Shafi na 71. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya gwada cewa akwai malaman da suka nuna kiran sallah a kunnen dama da tada ikama a kunnen hagu hadisin ya inganta. Akwai malamai a tarihi da suka taba cewa hadisin ya inganta. Ala kulli halin, mu ɗauka hadisin ya inganta, wanda ya da shi ina ce kiran sallah zai a kunnen dama na jinjiri, ya tada ikama a kunnen hagu na jinjiri, ina sauran huduban? Ya ake yi? Me ake faɗa? Sannan shedan ya ribaci wasu mutane da yawa, wai ba hali ka yi ma yaro huɗuba sai ka faɗa masa sunansa. To lokacin da kake faɗa ma jinjirin nan suna, yana fahimtar ka kuwa? Abun kaga akwai ɓatan basira a ciki. Babu hadisi ɗaya da yake ka gaya ma yaro suna. Wai abin da yasa malamai ke irin wannan shaci faɗin, ai saboda duk yaran da aka kawo wa Annabi ya musu addu'a, sai Annabi ya faɗi sunansu. To Annabi ya faɗa musu sunansu ne ko ya faɗa wa manyan mutane ga sunan jinjiri? Kuskuren da aka yi kenan. Don haka ba daidai ba ne ka ce wai huɗuba tana haɗe da suna. Shi Annabi ya ce ranar bakwai ake abu uku ɗin nan. Ba daidai ba ne ka bayyana sunan yaro kafin rana ta bakwai, muddin zaka yanka masa rago. Amma in ba ka yi masa yanka, ranar da aka haife shi, lokacin ma da aka haife shi, daidai ne ka yi masa. Sunna mafi ƙarfi da ya kamata mu riƙe, ‘yan uwa, ita ce idan aka yi haihuwa a samo dabinon al'ajuwa, dabino da ake kiransa al'ajuwa, wanda ake samun sa a garin Madina, wanda banda Madina ba inda ake samun wannan dabino. Dabino ne wanda ya samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sashin albarka, yana da ɗimbin albarka, bai kamata a ce gidan musulmi babu shi ba. Al'ajuwa, manzon Allah ke cewa da zaka ci ƙwaya bakwai da safe baka ci komi ba, to idan akwai poison ba zai ma illa ba, ba zai ma lahani ba. Haka nan kuma sihiri ba zai kama ka ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka kawo masa yaro daga gidan Abu Talha al-Ansari, Anas ya kawo masa ƙaninsa. Kafin ya iso, dama uwar Anas ta ɗauki dabinon ajiwa ta bashi, ta ce kai ma manzon Allah. Lokacin da aka zo da jinjiri, sai manzon Allah ya ce a ma'ahu shay'un, shin akwai wani abu da aka haɗo yaron da shi? Sahabbai suka ce akwai, akwai dabino. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan ajuwa ɗin ya tauna, da ya tauna ya buɗe bakin yaron, ya lakuci yawunsa, ya goga masa a saman bakinsa, saman bakin jinjiri shine alhanak. Da ya goga masa, Anas bin Malik ya ce sai ga yaron yana lanta bakinsa, wato yana haɗiye yawun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake garwaye da wannan dabino na ajuwa. Kaga albarka ta haɗu da wata albarka, ga albarkan yawun manzon Allah, ga albarkan kuma dabinon ajuwa.
Shine Anas ke cewa abu na farko da ya shiga cikin wannan jinjirin shine yawun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ita ce sunna mafi ƙarfi da ya kamata mu riƙe dangane da haihuwa. Da zaran an ma haihuwa, ko ruwa ka tabbata ba a bawa jinjirin nan ba. Abu na farko da za ka yi, ko dai kai da kanka ka yi, ko abin da malamai suka ce ka nemi malamin sunna. Ba ma malami ba, ko da wani mutum ne wanda ake gani yana riƙon addini, ka yi ƙoƙari ka neme shi ka bashi, kuma ko da mace ce, kamar misali Imamu Ahmad bin Hanbal, ka duba Tuhfatul Mawdud na Ibn al-Qayyim. Al-Imamu Ahmad, ku duba matsayinsa a cikin malaman sunna, amma da aka masa haihuwa sai ya ce ma uwar yaron ta yi ma yaron ta hanik, dan ya gwada cewa ba abu ne wanda yake banta da wasu mutane na daban ba, mace ma za ta iya yi. Don haka mutumin da ake son ya zama ya yi ma yaron tahnik shine ya zamanto mutum ne wanda yake kamanta riƙon addini. Na'am, babu wanda zaka same shi kamili, babu wanda ya cika, la ma'suma illa man asamahullah. Amma wanda ake masa fatan yana kamantawa, sai a kai masa wannan jinjiri, a bashi dabinon ajuwa, ya tauna wannan dabino, ya buɗe bakin yaron ya lakuta masa. Wannan sunna ne garanti 100% babu ko shakka a kai. To, abu na biyu shine addu'a. Addu'a da za ka yi ma yaro kuwa babu addu'a ɗaya da ta tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Babu ita. Duk wanda ya ce maka ga addu'a guda da ta fito daga bakin manzon Allah wanda ya ma yaran nan da ake ta kawo masa, domin yara da aka dinga kawo ma annabi, yaro idan an yi haihuwa a kawo masa saboda fatan albarkan jikin manzon Allah. Manzon Allah ya karɓi dabino ya tauna, ya sa masa yawo, ya masa suna. Sai da aka samu sahabban manzon Allah kamar mutum 300, kowa ya annabi ya masa suna Abdullahi. Sahabban manzon Allah mutum 300, kowane sunansa Abdullahi. An kawo kai mai sunanka ya to an canza Abdullahi daga yau, sai da aka samu mutum 300, in ji malaman tarihi. Babu wata addu'a takamaimai daga bakin manzon Allah. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe maka, ya ƙyale kai ka san abin da kake so ka roƙa ma ɗanka, kuma da harshen da ka ga dama. Ku lura da kyau, ba wai sai da larabci ba, duk harshen da ka ga dama a wannan lokaci. Abu na farko, ka tabbata an yi masa tahnik, shine na farko. To da zaran ka yi masa at-tahnik, to sai kuma kai ta masa addu'o'i wanda duk ka ga dama. Allah ya bashi kyakkyawar rayuwa, Allah ya bashi basira, Allah ya raya shi a sunna, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Kai ta masa addu'o'i. Babu wasu addu'o'i na musamman da aka ware aka ce sai su, da fatan ku gane. To wannan labari na ita gyatuman Maryam yana ƙarfafa waccan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma malamai da dama a tarihin musulunci an samu waɗanda suka soki wannan hadisi na Abu Huraira. Akwai waɗanda suka yi suka ga hadisin Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani Adam yat'anu shaytanu fi janbayhi bi usbu'aihi hina yuladu gaira Isa ibn Maryam. Manzon Allah ya ce duka ‘yan Adam a lokacin da ake haihuwansu, shaiɗan yana tsikaninsu in banda Annabi Isa ɗan Maryam. Fa zahaba fa ta'ana fil hijab, ya tafi da ƙoƙarin ya tsikari Annabi Isa lokacin da aka haife shi, sai Allah ya kare, sai ya taɓa jikin wato tsummar da aka nannaɗe shi. Allah ya ba mu labarin wanda wannan aya Abu Hurairah yake kafa hujja da ita. Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Sai ta ce wa inni sammaituha Maryam, ni na yi mata suna Maryam, wa inni u'idhuha bika, kuma ni ina neman ma ita wannan ƴata wa tsarinka, wa zurriyataha, da zuriyan da za ta haifa, su ma ina neman musu tsarinka, mina shaitanir rajim, game da shaiɗan abin la'anta. Fastajaba Allahu laha, kuma sai Allah ya amshi addu'an ita Maryam din, ya abin nan jatuman Maryam.
Ya tsare Maryam daga sharrin shaiɗan, kuma ya tsare ɗan Maryam shine Annabi Isa alaihi salam daga sharri na shaiɗan. Malamai suna cewa wannan hadisi na Abu Huraira shine hujjar da ta sa ake kiran Annabi Isa Ruhul Qudus. Bi ma'ana Allah ya ƙarfafa ma Annabi Isa da ruhi mai tsarki. Ruhi mai tsarki bi ma'ana ruhinsa shaiɗan bai samu daman tsikararsa ba a lokacin da aka haife shi. Kamar yadda na ce muku, miyagun malamai sun yi suka ga wannan hadisi. Duk wani malami a tarihin musulunci da ka ji ya soki wannan hadisi, in ka bi salsalo, ka bi tarihi, za ka tarar da cewa wannan malami baya cikin malaman ƙwarai. Domin duk malamin sunna ba zai yi suka ga hadisin Annabi Muhammad ba, matuƙar wannan hadisi ya tabbata daga bakin manzon Allah. Ba dole ba ne magana ta kama hankalinka kafin ka yadda. Allah yana iya faɗin maganar da ta saba hankalinka, saboda shari'a ta fi hankalinka faɗi. Babu mamaki kai baka gama cikan hankalin ba, sai nan gaba hankalinka zai cika. Don haka a yanzu ba za ka fahimci hikimar ba, sai dai nan gaba. Daga cikin malaman da suka soki wannan hadisi akwai al-Imam Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf. Ka duba tafsirin wannan aya ta suratu Ali Imran. Al-Imam Zamakhshari yake cewa in sahha hadha al-hadith, to idan wannan hadisi ya inganta, fa ma'anahu, abin da yake nuna mana, anna kulla mauludin yatma'u shaytanu fi igwa'ihi, kowane mutum aka haifa a nan duniya shaiɗan yana da kwaɗayin zai iya batar da shi, illa Maryama wabnaha, in banda Maryam da ɗanta. In hadisin nan ya inganta, to ma'anarsa ba ta wuce wannan, in ji al-Imam Zamakhshari. Wato abin da hadisin yake gwadawa, tunda Annabi ya ce kowane mutum ya zo duniya shaiɗan ya tsikare shi in banda Maryam da ɗanta. Kaga ana gwada cewa shaiɗan yana da tamanin iya ruɗar da mutumin da ya zo duniyan nan matuƙar ba Maryam ba ne ko kuma ɗanta. Yace fa innahuma kana ma'sumaini, su kam Allah ya tsare su. Shine sai ya ce to idan ka ɗauki wannan hadisin, yaya za ka yi da ayar da take suratul Hijr, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya ce mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam, mala'iku suka yi, shaiɗan ya ce yaƙi, sai Allah ya ce ya tsine masa. Da Allah ya tsine ma shaiɗan, kala sai ya ce rabbi bima agwaitani, rabbi bima agwaitani la uzayyinanna lahum.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Kala sai shaiɗan ya ce a wannan lokaci da Allah ya la'ance shi, nan take shaiɗan ya ce rabbi, ya Ubangiji, bima agwaitani, ina rantsuwa da abin da ka hallaka ni dalilinsa. Kaga shaiɗan ya san girman Allah. La uzayyinanna lahum fil ardi, su waɗannan mutane da aka hallaka ni a dalilin su saboda na kima babansu sujjada, to su zuriyarsa, wato ‘yan adam, zan ƙawata musu rayuwa ta nan duniya. La uzayyinanna lahum fil ardi, zan musu kwalliya ma ita wannan duniya, zan mata kwalliya, mata ado, yanda ɗan adam zai ta burin ya same ta ya manta ma lahira, har a waye gari kwanakinsa sun ƙare bai yi ma kansa kyakkyawan tanadi na kiyama ba. Sai na yi ƙoƙarin na ruɗi ɗan adam da wannan. Wala ugwiyannahum ajma'ina, kuma wallahi kaga ya ce ina rantsuwa lalle sai na hallaka su baki ɗaya, kamar yadda ya Allah ka nufe ni da halaka, ni ko sai na yi ƙoƙarin hallaka waɗannan mutane. Amma nan take sai ya ce illa ibadaka.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Shi shaidan ya san cewa ba zai iya hallaka ‘yan adam duka ba, gashi dai ya kawo kalmar umumi, illa ibadaka, ya ce wala ugu yanahum ajma'in, zan batar da su baki ɗayansu. Sai ya ce a illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai fa in banda fa bayinka waɗanda ka tsarkake, ba waɗanda suka tsarkake kansu ba, al-mukhlas ba al-mukhlis ba, al-mukhlasina, sai fa bayinka waɗanda kai ka tsarkake su. Don ɗan adam bai iya kare kansa, sai dai kariya ta Allah, Allah shi mana kariya.
Yace sai dai fa bayinka waɗanda ka tsarkake, to tabbas na san ba ni iya cin nasara a kansu. Da faɗin haka sai Allah ya ce,
قال هذا صراط علي مستقيم.
Allah ya ce haza siratun alayya mustaqim, wannan tafarki ne gare ni madaidaici, a dama baka da iko a kansa. Inna ibadi
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Sai Allah ya ce inna ibadi, ai bayina, laisa laka alaihim sultan, su bayina masu bauta na baka samun iko a kansu, illa man ittaba'aka min al-gawi, sai dai fa wanda ya bi ka cikin rudaddu, wato halakakku. Duk wani halakakke da ya ƙoƙari ya bi ka, to wannan zaka iya batar da shi. Sai Allah ya ce wa inna jahannama.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Wa inna jahannama, kuma lalle ita wutar jahannama, la mau'iduhum, ita ce alƙawarin duk mutanen da suka bi ka, ajma'ina, baki ɗaya. Allah shi kare mu. Al-Imam Zamakhshari ya ce to wastihlalu sabiyyi sarihan min massi shaytani, idan aka ce don an haifi jinjiri tsala ihun da yake yin nan dalilin shafan da shaiɗan ya masa ne, dalilin tsikarin shaiɗan ne. Sai ce taqyilun li tam'ihi fihi, kamar ana suranta cewa shaiɗan ya samu damar kwaɗayin hallaka wannan jinjirin kenan. Ka annahu yamassuhu wa yadribu bi yadihi alaihi, kamar kenan in ya taba jikinsa a koko ya buga shi, kamar ya masa alama kenan. Wanda shedan bai iya masa alama ba shi na Annabi Isa da gyatu masa kenan. Duk wanda shedan ya iya masa alama, kaga yana gwada cewa zai iya cin nasara a kansa. In lokacin da yake tawa sai ya ce hada mimman uguyihi, wato kamar wannan yana cikin waɗanda zan batar da shi. Shi yasa ake cewa ya tsikare shi, wato ta wajen nunawa ne. Kaga shi al-Imam Zamakhshari yana suranta abin kamar a ce ga shedan nan, ga mutane nan ana hayayyafa, sai shedan yana nuna kowane, yana tsikarin kowane. Me yake nuna, me yake gwada maka? Wato kai misali a ce kana gurin kana kallo, wato yana gwada maka cewa duk wanda ya nuna shi, a wannan zan da shi, wannan zan da shi. Shi yasa yake tsikarin su ko abinda Imam Zamakhshari yake faɗa kenan. Yace in ba haka ba, me hikimar tsikarin, me hikimar nunawa, me hikimar taba jikin jinjiri? To wannan bayani da yayi, malaman sunna sun masa martani da yawan gaske. Yadda kuka ji hadisin nan, Abu Hurairah ya ruwaito shi, kuma yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Ina ce makoran ingancin hadisi kenan, aqida ta malaman sunna. Har a ce hadisi ya fito daga littafin Imam Bukhari, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, to wannan hadisi ya tabbata mai inganci. Baya buƙatar a ce mar hadisi ingantacce, sai dai a ce mar hadisi muttafaqun alai. Da inda duk kaji an ce hadisi muttafaqun alai, babu tantama wannan hadisi wato tamfar kanin ayan Qur'ani ne. Dan duk mutumin da zai iya karyata shi, to in ya karyata aya kar kai mamaki, domin ya samu shaidan musulmai a tarihin duniya tun bayan mutuwar manzon Allah. Malaman da aka yi waɗanda suka biyo bayan al-Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ƙoƙari su tankaɗe su rairaye hadisansu. Wallahi duk sa'ilin da suka yi bincike sai su samu yanda aka faɗa haka na hadisan suke dai ingantattu. Shi yasa kaga har sun share sama da shekara dubu da ɗaruruka zuwa yau, duk wani malami na sunna idan aka ce ma hadisi ya fito littafin Imam Bukhari sai ya saranda. To bare kuma wanda ya fito daga littafin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim. Ibn Hajar al-Asqalani ya yi masa martani, wanda shine babban malami da ya yi sharhan Sahihul Bukhari a tarihi. Babu sharha da aka yi ma Sahihul Bukhari irin sharha na Ibn Hajar al-Asqalani, shine Fathul Bari. Allah ya ji kansu. Ibn Hajar da yake sharhan wannan hadisin a cikin Fathul Bari bi sharhi Sahihul Bukhari yake cewa wallazi yaqtadihi lafzul hadith la ishkala fi ma'nahu. Wannan hadisin yadda lafazinsa ya zo babu wata matsala, kar ma kai tunanin akwai matsala a jiki, babu. Inji Ibn Hajar ya ce wala mukhalafa lima sabata min ismatil anbiya.
Sannan hadisin nan baya gwada cewa wasu annabawa suna da tsari na Allah, wasu kuma ba su da tsari. Kada ka ji don an ce Annabi Isa ne kadai shaidan bai tsikare shi ba, ce to ya ake cewa annabawa tsararru ne, ma'asumai, ba sa laifi, she sun fi ƙarfin shaidan, tun daga shaidan ya samu daman taba su? Sai ya ce wannan hadisin bai warware cewa annabawa ma'asumai ne ba, annabawa ba sa sabon Allah kuma sun fi ƙarfin shaidanu. Sai ce bal zahirul khabari, in ka ɗauki hadisin nan da kyau ka lura da shi, abinda Annabi Muhammad yake cewa shine inna iblisa mumakkanun. A lokacin da Allah ya la'anci Iblis, ku lura da kyau, lokacin da Allah ya la'anci Iblis, Iblis ya tabbata makomarsa wuta ce. A wannan lokaci sai ya yi roƙo, ya buƙaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi dama da zai daɗe a duniyan nan ya kuma samu ikon ɓatar da ɗan adam. Allah ya sauƙaƙe masa kafofi masu yawan gaske na cin nasara akan ɗan adam. Ku gane da kyau, har ma Allah ya ba shi dama duk jinjirin da za a haifa ya isa gare shi ya taɓa shi. Wato kun ga kenan Allah ya amsa addu'an shedan, ya biya mai buƙatarsa na cewa ya ba shi cikakken iko yadda zai iya ƙoƙari ya ga cewa ya ɓadda ɗan adam. Amma duk da haka take Allah sai ya masa togiya, yake banda bayina, ba za ka ci nasara ba. Kun gane? Wato ba shi damar zai iya taɓa jikin jinjiri, kamar yana gwada maka Allah ya ba ma shedan wata dama fa fiye da yadda kai kake tunani. Kai kana tunanin shedan yana wahala kafin ya ɓadda ɗan adam. Sannan ga hadisin Annabi da yake gwada maka cewa shedan fa yana ma samun daman taɓa jikinka lokacin da aka haife ka, kafin ma ka girma. Don haka ka gane cewa akwai wani babban haɗari a gabanka. Sai ce lakin man kana min ibadillahi al-mukhlasin, sai dai kuma dan shedan ya samu daman taɓa jarirai, bayan Allah nagari waɗanda Allah ya tsarkake su, lam yadurruhu zalikal masu aslan, taɓa wanda shedan ya musu ba zai cutar da su ba samsam. Wastufniya min al-mukhlasin, amma duk da haka sai Allah ya ware cikin ‘yan adam kaf, ya ce Maryam da ɗanta babu shakka shaidan bai samu daman taɓa su ba. Magana ta fito daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Ibn Hajar ya ce fa hadha wajhul ikhtisas, wannan ita ce fuska na keɓanta ɗin, Allah ya ware Annabi Isa da wata falala, wata daraja ta musamman. Sai ce wala yalzimu minhu tasallutuhu ala ghairihima min al-mukhlasin, wanda aka ce a Maryam da ɗanta ne kadai suka tsira daga tsikarin shedan, to wannan bai gwada cewa shedan ya samu iko akan saura. Wanda shi kansa al-Imam Zamakhshari, in ka duba littafin nasa na tafsiri, a ƙarshen maganarsa sai da ya gane cewa babu shakka sallamewa hadisin Annabi Muhammad shi yafi. Yace shine yake cewa ma al-ihtimal la yajuz daf'ul khabari, zato bai taɓa zama daidai mutum ya dogara da shi ya kawar da hadisin Annabi Muhammad. Ka yi amfani da tunani, to ya za a ce kaza, saboda kai ana ka gani abin ya saba wa tunaninka, sai ka ce to hadisin ma ƙarya ne. Ya ce to duk mutumin da zai yi haka ya faɗa halaka, kaga ya gane ya shiga kuskure. Akwai Alqadi Iyad, wanda Alqadi Iyad yana cikin malaman sunna, Allah ya ji kansa. Ya rubuta Ashafa, kun san littafin Ashafa ko? Littafin yabo ga manzon Allah. Alqadi Iyad yake cewa inna jami'al anbiya yatasharakuna fiha, wannan falala ba wai Maryam da ɗanta ne kawai suka keɓanta da shi ba, duk annabawan Allah suna tarayya a cikin wannan falala, in ji Alqadi Iyad. Wato ba ma Maryam ne da Annabi Isa kawai ba, duk wani annabin da ya zo duniyan nan shedan bai samun daman tsikarinsa. Da fatan ku gane me yasa Alqadi Iyad yayi wannan, saboda yayi ƙoƙari ya gwada cewa Annabi Muhammad ba ya samu wannan daraja, yana ƙoƙarin ya sama wa Annabi wannan daraja. Amma ku tuna wa ya faɗi maganar? Annabi Muhammad ko? Ya manta kansa ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi maganar, ya ce kullu bani Adam, a wata riwaya ya ce ma min mauludin, kaga ya kore samuwar duk wani taliki wanda zai zo duniyan nan wai a ce shedan bai tsikare shi ba in ban da Maryam sai ɗanta.
Da a ce annabi yana ciki ko wani annabi yana ciki, da a wannan lokaci manzon Allah ya ware, amma manzon Allah bai haka ba. Ka duba sharhu Sahih Muslim na al-Imam an-Nawawi da yake martani ga Alqadi Iyad a bisa wannan fahimtar tasa, yake cewa hazihi fadilatun zahira. Ku kiyaye wannan magana da ta fito daga bakin Annabi Muhammad, falala ce a bayyane ƙarara ta Annabi Isa da uwarsa. Wa zahirul hadith ikhtisasuha bi Isa wa ummihi. Zahirin hadisin nan abin da ya gwada mana shine Allah ya keɓe Maryam da ɗanta, su ne kaɗai ya ba su wannan daraja daga cikin dukkan ‘yan adam. Saboda haka barin hadisin nan a yadda ya fito daga bakin manzon Allah shine ya fi dacewa. Na'am, shin wannan yana gwada kenan Annabi Isa ya fi Annabi Muhammad? Saboda wannan hadisi da ya fito daga bakin manzon Allah? A kuskure ne. Akwai wata ka'ida da malamai suke bayarwa. Malamai suna cewa innal fadilata, innal maziyata la tadullu ala al-afdaliyya. Innal maziya la tadullu ala al-afdaliyya. Don Allah ya maka wata ‘yar kyauta baya gwada kafi kowa. Misali, don Allah ya baka shugabancin wani yanki, bai gwada cewa kafi mutanen wannan yankin ko? Wannan jarabawa ce Allah ya baka, ko kyauta ce ya ware ya baka. Yadda ya maka wannan kyauta haka kuma akwai wani wanda ya bashi kyautan da kai kuma bai baka ba. Kun gane? Saboda haka Allah yakan ware halitta ya masa wata kyauta bai ma kowa ba a duniya, sannan kuma ya ware wani ya masa kyautan da bai yi ma irin wancan ba. Wannan ni'ima ce ta Allah, falala ce ta Allah, yana da damar ya ware halittunsa da irin kyautan da ya ga ya dace da kowa. Shi yasa malamai suka yi wannan ka'ida. In baka ɗauki wannan ka'ida ba, to babu shakka zaka samu kanka a cikin rudani in kana karanta hadisi da kuma tarihin manzon Allah. Domin da zaran ka kawo wannan ka ce a a to Annabi Isa ya fi Annabi Muhammad, kuma kana faɗin haka kayi kuskure. Kamar yadda wani kafiri yake wa'azi, wai da ya ɗauko wannan hadisin yana ƙoƙarin ya yi amfani da shi ya gwada cewa Annabi Isa alaihi salam ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai san cewa mu mun yadda da Annabi Muhammad ɗin kuma mun yadda da Annabi Isa alaihi salam ɗin ba, ba mu ware kowane. Na biyu, da irin wannan magana ta fito daga bakin manzon Allah, a ce wannan magana ta fito daga bakin Annabi Muhammad, wannan yana gwada maka cewa Annabi Muhammad yana da cikakken adalci. Ga wani addini da Annabi ya tarar da shi a duniya, amma Annabi bai yi son kai ba, sai ya ɗauki wata falala ya danƙa wa masu wannan addinin. Misali, ya ce kun ga Annabi Isa da uwarsa, duniya kaf babu wani wanda shaiɗan bai tsikare shi ba sai su. Shin akwai adalci da ta wuce irin na manzon Allah? Ina laifi ya karkata abin makansa? Ja duk duniya banda ni ba wanda shaiɗan bai tsikara ba. Yayi shiru. Ya za ka yi ka gane? Amma manzon Allah sai ya yi adalci, sai ya ba wa Annabi Isa matsayinsa. Ku duba Qur'ani, aka ware sura guda aka yi mata suna Suratu Maryam, uwar Annabi Isa, amma babu Suratu Amina, gyatumar manzon Allah. Babu Suratu Amina, sura mai sunan Amina, gyatumar Annabi Muhammad akwai? Babu. Amma akwai sura mai sunan gyatuman Annabi Isa alaihi salam. Ba wai ana gwada maka cewa Kiristaniti shine gaskiya ba, la, akwai a gaskiyan da yake cikin wannan addinin Musulunci da yake mai adalci ne ya tabbatar da wannan gaskiya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin.
ولا يجرمنكم شنعان قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kin wasu mutane ya ɗebe ku har ya zan ya hana ku ala Allah ta'dilu, ku kin adalci. Dan ka ki wani mutum ka ki adalci. Sai Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, adalci shi yafi kusantar da mutum ga kiyaye dokan Allah. Idan ana neman shiriya akan nemi mai adalci. A mutumin da yake bashi da adalci ba a tamanin za a samu shiriya tare da shi. Shi sa manzo Allah yake cewa ku yi adalci, adalcin nan shi yafi jawo mutane zuwa ga tsoron Allah, Ya fi jawo mutane zuwa ga karɓan addini. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya, ya faɗi kyauta da Allah ya ware Annabi Isa da gyatumarsa ya ba su, babu ko shakka. Amma kuma wannan bai gwada cewa Annabi Isa ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ya za a yi mu gane manzon Allah ya fi Annabi Isa? Sai mu tattaro kyaututtukan da Allah ya ba mu Annabi Isa mu haɗa waje guda, mu tattaro kyaututtukan da Allah ya ba wa Annabi Muhammad. A wannan lokaci ne zaka san wanne ne gwani. Bari ba ku wani misali, domin al'imamu Muslim, Allah ya ji kansa, wato lokacin da ya kawo wannan hadisi da yake gwada falalan Annabi Isa da gyatumarsa, a gaban hadisin sai ya koro kuma hadisai da yawa makamantansu da suke gwada adalcin Annabi Muhammad. Shi dai bai ce komai ba, shi dai ya ruwaito hadisin, sai ya tsallaka gaba kuma sai kawo wani hadisi wanda yake kama da wannan, gaba can ya kawo wani hadisi mai kama da wannan, dan ya kwatanta maka adalcin manzon Allah. A gaba ya kawo wani hadisi, hadisin da Anas bin Malik ya ruwaito. Gaba da wannan hadisin, bayan Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi da manzon Allah yake cewa babu mutum wanda shedan bai tsikare shi ba illa Maryam da ɗanta. Sannan sai ga wannan hadisi na Anas bin Malik. Ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya taho ga manzon Allah. Da manzon Allah, da wannan mutum ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wato ja'a rajulun ila Rasulillah fa qala, sai yana zuwa sai yayi wa Annabi kirari. Wani mutum ne ya zo gaban manzon Allah, kuma ga sahabbai na zaune, sai ya ce ya khairal bariya, ya khairal bariya, ya mafificin duniya, wato ya mafificin talikai. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul Bayyina ko ulaika hum khairul bariya, ko ulaika hum sharrul bariya. Ya wanda ya fi, wato ya mafifici a cikin dukkan halittu na duniya. Fakala Rasulullah, mutumin nan yana faɗin haka sai manzon Allah ya ce zaka Ibrahimu alaihi salam. Ai kalmar da ka faɗa ba tawa ba ce, ta Annabi Ibrahim ce. Ka ji abin da ya faɗa, ya khairal bariya, ya mafifici a duniya. Sai ce a zaka Ibrahim, Annabi Ibrahim kenan, ba ni ba ne. In ji manzon Allah. Kun ga tawali'un Annabi da kuma ƙoƙarin faɗin gaskiya. Amma kuma ai hadisi ya tabbata manzon Allah yake cewa ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban ƴan Adam a ranar tashin kiyama. Amma da Annabi ya faɗi wannan magana, wallahi sai da kalmar ta yi masa nauyi a baki, saboda tawali'un manzon Allah da ya faɗi wannan magana bai taɓa faɗa ba. Ranar da ya ce wa sahabbansa ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama, ni ne shugaban ƴan Adam a ranar tashin kiyama, yana faɗa sai ya ce wala fakra, wala fakra, ba alfahari nake ba, ba alfahari nake ba. Kaga har ma yana tsoro kada fa kuma shedan ya shiga zuciyarsa. Wancan mutumin da ya zo ya ce ya mafificin halittu, sai ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun ga tawali'u ho. Misali na farko kenan. Ka ɗauki wannan hadisin ka kwatanta da wancan hadisi. In kana nufin wancan hadisi ya gwada cewa Annabi Isa ya keɓanta daga dukkan mutane, ko an samu hadisi wanda ya gwada cewa Annabi Isa shedan bai taba shi ba da shi da uwarsa. To wannan hadisin kuma wani ya zo ya ce ya wanda ya fi kowa a duniya kaf, sai Annabi ya ce wannan Annabi Ibrahim kenan. Da wancan da wannan, wanne ne ya fi daraja? Wannan ya fi daraja. Ya dan shedan bai tsikare ka ba, in ya zan baka bi kowa ba a duniya, ai kaga ba ai ba ko. Amma wannan cewa aka ya wanda ya fi kowa a duniya gaba ɗaya, sai manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim kenan. Kun ga wannan ya fi wancan. Shine Imam Muslim ya kawo shi a gaban wannan. A can gaba kuma sai kawo mana wata mas'ala wadda za ta auku a dangane da saukan aya ta suratu Zumar, aya ta 68, da Allah yake cewa wa nufikha fi suri fasa'iqa.
ونفخ بالصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wa nufikha fi suri, Allah ya ce a suratu Zumar aya ta 68, idan aka yi busa cikin ƙaho, busa na farko, Fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, duk wani wanda yake cikin sammai da duk wani mai rai da ke cikin ƙasa zai suma, bi ma'ana zai mutu. Illa man sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya yi nufin ba za su mutu ba. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan za a sake busa a cikin wannan ƙahon. Shi dai wannan ƙahon, Allah ya ce fa idahum qiyamun yanzuruna, sai gashi mutane sun mimmike suna kallo, suna jiran hisabi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Wa wubi alkitabu, Allah ya ce aka aje littafi, ma'ana littafin ayyuka na mutane. Mutane sun taso daga kaburbura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattaro mala'iku da sauran halittu, za a yi hisabi ga ‘yan adam. An kawo littattafai an babba ma kowa, waji abin nabiyina, an kawo annabawa wa shuhada'i da shahidai, wa qudiya bainahum bil haqqi, an yi hukunci tsakanin su hukunci na gaskiya, wa hum la yuzlamuna, kuma ba a cuci kowa ba. Al-Imam Muslim dangane da fassarar wannan aya, kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waji abin nabiyina, yana gwada cewa bayan an yi busa cikin ƙaho Allah zai tattaro annabawa. Bi ma'ana idan aka yi busa na biyu, to mutane za su tashi daga kaburbura. Sai Imamu Muslim ya kawo wannan hadisi wanda yake kwatanta muku adalcin Annabi Muhammad. Yana gaban wancan hadisin har yanzu, hadisi na 2373, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ba da labari ya ce bainama yahudiyun ya aridu sil'atan lahu, wata rana a kasuwan Madina wani Bayahude ya taho yana tallan kayansa, yana da kaya sayarwa. Kun san akwai Yahudawa a garin Madina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. U'tiya biha shay'an karihahu, sai ga wani musulmi ya taho ya taya kayan, ya ciro kuɗi ya bashi, sai wannan kuɗin bai masa ba, aulam yardahu, wato bai yarda da shi ba. Wato shakka Abdulaziz, shi ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaito, ana ce masa Abdulaziz, waɗanda suka ruwaito hadisin yayi kokwanto. Shin abin da Abu Hurairah ya faɗa shine utiya biha shay'an karihahu aw lam yardahu, ya dai rasa wanne ne, ya manta. Wato ba Yahudan ya zo yana tallan kayansa, ga wani musulmi ya zo zai saya. Shikenan da musulmin ya taya, kala sai shi wannan ba Yahudan ya ce la wallazi tsafa Musa alaihi salamu alal bashar, ya ce sam, ina rantsuwa da Allahn da ya fifita Annabi Musa akan ‘yan Adam, ina rantsuwa da Allahn da ya fifita Annabi Musa akan ‘yan Adam, wallahi ba zan sai da kayana a yadda ka taya ba. Kun ji kalmar da ya faɗa ko? Fasami ahu rajulun min al-ansar, to akwai wani mutum kuma a can a zaune daga cikin sahabban manzon Allah mazauna Madina, yana can a gefe yana jin abin da ke aukuwa tsakanin wancan mutum da kuma wancan Bayahude. Shi wancan sahabi manzon Allah da yake zaune a gefe, ba da shi fa ake cinikin ba, da ya ji wannan kalma da ta fito daga bakin Bayahude, ya rantse da Allahn da ya fifita Annabi Musa akan ‘yan Adam, ya rantse da Allahn da ya fifita Annabi Musa akan ‘yan Adam, ba zai sai da kayan nan haka ba. Ai tashinsa kawai bai yi wata wata ba, falatsama wajhahu, yana zuwa sai ya make wannan Bayahude, ya share shi da mari, ya kafa masa mari. Kala sannan sai ya magana, dalilin da yasa na mare ka, taqulu kana cewa wallazi tsafa Musa alaihi salamu alal bashar, kana cewa ka rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa ya fifita shi akan ‘yan Adam. Yaya za ka faɗi wannan maganar a garin nan, a garin Madina, wa Rasulullahi baina azhurina, ga manzon Allah yana da rai bai ma mutu ba, ka ce wai Allah ya zaɓi Annabi Musa ya fifita shi akan ‘yan Adam, wato ya fi annabi mu kenan ko? Wato shi yasa ya make shi. Kala Abu Hurairah ya ce fa zahaba Yahudi, sai wannan ba Yahudi ya tafi gurin manzon Allah, ila Rasulillah. Fa kala yana zuwa sai ya ce ya Abul Qasim, ya kai baban Qasim, na kawo ƙara, inna li zimmatan wa ahdan, ni dai na san ina da amana kuma ina da alkawarin zama a wannan garin ko? Yake eh kana da shi.
Sai ya ce to fulanun latama washi, wani fa ya mari fuskata, saboda haka yasa na kawo karansa wajenka. Kun ga ba Yahudan yana da hankali ko hikima. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah yasa aka kira wancan. Da ya zo manzon Allah sai ya ce masa lima latamta wajhahu, don me kamar fuskansa? Kala sai ya ce ya Rasulullah, kaji kaji yadda magana take, ni dai yana tsuguna a gefe ina harka ta, naji suna ciniki, yana da kayan sayarwa, wancan ya taya, sai ya ce shi wallahi bai sayarwa, ya rantse da wallazi tsafa Musa alaihi salamu alal bashar, ya rantse da Allah da ya fifita annabi Musa akan dukkan yan adam. To don me zai faɗi wannan magana wa anta baina azhurina, kai kana da rai kana cikin garin nan, a ce wai wani ya zo ya faɗi irin wannan magana a garinmu? Kala Abu Hurairah yace fagadiba Rasulullah, manzon Allah ya fusata, hatta urifal gadabu fi wajhihi, sai da aka gane wato fushin a fuskansa. Da ganin fuskar manzon Allah ka tabbata ya fushi, hankalinsa ya tashi. Sun makala, bayan hankalinsa ya kwanta sai manzon Allah ya ce la tufaddilu baina anbiya illa, ku musulmai kar ku yadda ku riƙa fifita tsakanin annabawan Allah. A kun kaga annabi yana ƙoƙarin ya gwada maganar ma ba Yahudan kamar gaskiya ce saboda tawali'unsa. Manzon Allah ya ce to fa innahu yunfaku fi suri, kun ji abin da Allah ya faɗa, za a yi busa cikin ƙaho. Idan aka yi busa cikin ƙaho, fa yas'aqu man fi samawati wa man fil ardi, duk wanda yake cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa zai suma, zai mutu, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya nufi. Thumma yunfakhu fihi ukhra, sannan a sake busa. In an sake busa, busa na biyu, manzon Allah ya ce fa akunu awwala man yub'as. A wata riwaya ya ce fa akunu awwala man bu'isa. Idan aka yi busa, busan ƙaho na biyu, manzon Allah yana gaya masa habbai, kuma ba Yahudan yana gurin, yace ni ne mutum na farko da zai tashi da rai, ni ne mutum na farko wanda zai tashi da rai idan aka yi busan ƙaho na biyu. Au ko yace fi awwali man yub'as, ina cikin na farkon waɗanda man bu'isa, waɗanda aka tada su. Yace to amma abin akwai wani abun mamaki, in ji manzon Allah. Yace ni na tabbatar in an yi busa cikin ƙaho, Allah ya tabbatar min in dai aka yi busa cikin ƙaho, busa na biyu, to ni ne mutum na farko wanda za a bashi rai. Amma ina tashi ba inda zan tsaya, zan tafi al'arshi ne in yi ma Allah sujjada. Ina zuwa al'arshin nan, fa iza Musa alaihi salamu akizun bil arshi, sai yanzu samu annabi Musa yana ma riƙe da al'arshin, tuntuni ya riga ni zuwa. Fala adri, don haka ni ban ma sani ba, a husiba bi sa'aqatihi yawma turi, ai shin shi annabi Musa ɗin nan an masa lissafi da suman da yayi akan dutsen Tur a lokacin da ya nemi ganin Allah, sai Allah ya saukar da haske ya narka dutsen da yake kai. Wannan lokaci annabi Musa ya faɗi ya suma, sai Allah ya ce to wancan suma da yayi an ɗauke masa iyakan suman kenan. Lokacin da za a yi busa cikin ƙaho, annabi Musa baya cikin waɗanda za su suma. Annabi ya ce to shin haka ne wancan suma da yayi ya ɗauke masa wannan, au bu isa qabli, ko an tada shi ne kafin ni? Ni ma wannan abu ban san amsa ba, in ji manzon Allah. Dan Allah ku lura da wannan hadisin, me yake gwada muku? Manzon Allah yana da adalci, yana ƙoƙari ya gwada darajar sauran annabawa, baya na ƙasa annabin Allah. Shi yasa kalmar da ta fito daga bakinsa ta farko, la tufaddilu baina anbiya'illah. Idan Kirista ya fara cewa ai annabin mu kaza ne, annabin mu kaza ne, yake ce to da naka da namu duk kaza ne. Karka ce namu kaza ne, da zaran ka fara cewa namu kaza ne, to annabi Isa makiyinka kenan. In ka bambanta annabi Isa daga annabawan Allah, ka zama kafiri. Don haka kada ka yarda in wani annabi ya shiga zuciyarka. Kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah kenan na farko, la tufaddilu baina anbiya illa, kada ku fifita tsakanin annabawan Allah. Shine bayan ya gama musu wannan magana sai ya ce kai ba ma annabi Musa ba, wala aqulu, ni bani cewa inna ahadan afdala min Yunus bin Mata, ban yadda ma a ce akwai wani wanda ya fi annabi Yunus ba. Kun dai ji duk annabawan Allah babu wanda Allah ya hore shi ko aka yi masa horo daga cikin annabawan banda annabi Yunusa, wanda yake da tarihi na mai ban mamaki. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ya buɗe baki ya ce ni na fi annabi Yunusa. Duk wanda ya faɗa haka to ya saba makarantarwa ta. Wannan yana gwada muku adalcin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To ga wata tambaya, da Al-Khadir da Annabi Musa wa ya fi daraja? Al-Khadir da Annabi Musa wa ya fi daraja? Za ka ce Al-Khadir ya fi Annabi Musa daraja? Bai yiwuwa. To sai Imamu Muslim ya kawo hadisinsa shi kuma a gaba dan dai ya gwada maka adalcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na 2380, hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce kama Musa khatiban fi bani Isra'il, wata rana Annabi Musa ya miƙe cikin bani Isra'ila yana huɗuba, yana cikin jawabi fasu'ila, sai aka masa tambaya, ayyun nasi a'lam, daga cikin mutane wani mutum ne yafi ilimi? Aka tambayi Annabi Musa alaihi salam, faqala, sai Annabi Musa ya ce ana a'lamu, ni nafi ilimi. Kun ga kalmar ta yi nauyi. Fa ataba Allahu alaihi, sai Allah ya masa faɗa. Me yasa Allah ya masa faɗa ya tsawatar masa? Iz lam yarudda ilma ilaihi, bai mayar da ilimi ga gare shi ba. Na'am, kafi kowa ilimi an yadda, amma kuma saboda tawali'u sai ka ce Allahu a'lam, Allah shi yafi sani. In ka ce Allahu a'lam, ai baka ce wani mutum ya fi sani baka ce Allah ya fi sani. Kaga dai bai kawar da cewa kafi kowa ilimin ba, amma akwai alamar tawali'u a cikin maganar ka da kuma ladabi, sai Allah ya albarka ma ilimin ka. Fa auha Allahu ilaihi, Annabi Muhammad ya ce sai Allah ya ma Annabi Musa wahayi, ya ce masa inna abdan min ibadi bi majma'al baharaini huwa a'lamu minka. Akwai wani bawa na yana can mahaɗan kogi, mahaɗan koguna biyu, wannan bawan nawa ya fi ka ilimi. Allah ya aiko masa wannan wahayi. Annabi Musa ya tashi, wanda kuna da labarin kissar yadda ta auku a suratul Kahfi, yadda Allah maɗaukaki ya ba mu labarin abin da ya auku tsakanin Al-Khadir da Annabi Musa alaihi salam. To shin saboda Annabi Musa Al-Khadir ya fi shi ilimi, wannan ya gwada kenan Al-Khadir ya fi shi daraja? Babu, ta sashin ilimi ne ya fi shi. Don haka ba za ka ce Al-Khadir ya fi Annabi Musa daraja ba dan ko ya fi shi ilimi. Na'am, ta sashin ilimi ya fi Annabi Musa, amma kuma sassan da yawa ai in ka tattaro saura sai ka samu ai Al-Khadir bai kai komai ba in za a kwatanta shi da Annabi Musa alaihi salam. Wannan ita ce fassara na farko game da dalilin da yasa Allah ya kira Annabi Isa ya ce ya taimaka masa da Ruhul Qudus. Ina ga za mu dakata haka mu amsa wasu tambayoyin, Allah ya kai mu gobe sai mu tashi nan insha Allah mu ci gaba. Allah shi sa albarka a cikin karatu. Zan so ‘yan agaji su yi haƙuri da karɓan tambayoyi sai bayan mun amsa waɗannan, kada ya zama muna tattarawa alhali kuma ba amsa su duka za a yi ba, za a wahal da mutane ne. Jama'a su ƙyale tambayoyinsu mu amsa waɗanda suke hannu, domin waɗanda suke hannu suna da yawa. Idan an gama insha Allah sai a karɓo su. Kuma ba mamaki ba za ka ji tambayar ka an karanta ta ba, to akwai dalilai da yawa. Babu mamaki ya kasance tambayar da kai din wani ya yi irin ta, tunda wani ya yi irin ta an ba da amsa, ba dole sai an karanta naka ba ko? Wanda ya ce gaskiya ne da nake jin waɗansu mutane suna cewa har idan mutum ya aje abinci zuwa wani lokaci sai ya sami wata riba a sama, wai idan har bai danganci gero ko shinkafa ko masara ba, laifi ne, shin gaskiya ne? Eh to mutanen na faɗa, sai dai kuma bai da asali magana. Wato da dama mutane sun jahilci abin da ake ce ma al-ihtikar. Al-ihtikar shine mutum ya sai abinci ya ɓoye. Abin da aka haramta shine lokacin da abincin yake tsada, ba ma abinci ba, lokacin da kaya yake tsada ka saya ka ɓoye, wannan lokaci ne kai laifi. Da fatan ku gane. Dan ka sayi kaya ka ɓoye ba a lokacin da yake tsada ba, ba ka yi laifi ba a wajen Allah. Misali, masara na tsada yanzu, masara ba ta tsada na masara ba ta tsada yanzu, sai kai ta sayan masara kana tarawa, kana ta ɓoyewa. Ko da za ka saya masaran garin nan kaf, baka da laifi wajen Allah, domin Masarar ba ta yi tsada ba, ba a cewa kai mugunta. Amma da a ce yau masara ta fara tsada, sai ka je kasuwa kana ta sayowa kana ɓoyewa, to yanzu ne kake abin da ake kira al-ihtikar, yanzu ne kake yin haram. Sai wasu suna cewa ai in dai zaka sai kaya ka adana kawai kayi al-ihtikar, wanda wallahi kuskure ne, ya saba abin da manzon Allah ya karantar. To shin ina amfanin kayi noma? Kayi noma saboda ka ci riba ko? Da kai noma sai ka adana amfanin da ka noma saboda kana jiran lokacin da darajar wannan abin da ka noma zai hau. In darajarsa ya hau sai ka fitar ka sayar don ka ci riba. To sai ya zamanto wai ɓoye wanda kai zuwa wannan lokaci sai aka ce ai kayi al-ihtikar. Kuma wallahi duk wanda ke fani haka bai da hujja. Zan ba ku littafin akwai wani littafin Ibn Usaymin da ake kiransa As-Saidu Thamin. As-Saidu Thamin a mujallar na 2 shafi na 327, kaga bayanin da yayi akai, wanda har sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan sai abinci su ɓoye lokacin da kaya ya fara tsada su yi dinga fitarwa. Kai da ka sai abu ka ɓoye lokacin tsada ka fitar, lada kake samu, domin lokacin wahalansa ne ya zo yana tsada sai kai ta fitowa kana bawa mutane, lada kake samu, ba kai laifi ba. A kuskure ne a ce wai ka saya lokacin abin baya tsada a ce kai laifi. Wannan ya ce hukuncin mutumin da ya yi wa ɗansa ƙarya. A to ƙarya dai ala kulli halin haramun ne. Sannan kuma akwai hadisin da yake cikin as-sahiha a mujallar na 2 shafi na 385, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala li sabiyyin ta'ala haka, wanda ya ce ma yaro zo gashi, a ji manzon Allah ya ce duk wanda ya ce ma yaro ya ka karɓa, summa lam yu'tihi shay'an fa huwa kadhbun, sannan yaron ya taho bai bashi komai ba, wannan mutum yayi ƙarya. Wato ƙarya ƙarya ce, babba kai ma ko yaro, saboda haka wajibi ne mu nisance ta. Allah shi samu iya. Wannan kuma ya ce wato yana azumi sai yayi mafarki da mace a taƙaice, kuma har ta kai ga ya fitar da maniyi, shin ina hukuncin azumin sa? To ya kamata ku sani azumi baya ɓaci saboda mutum yayi mafarki, ko da maniyi ya fito masa, ko da maniyi ya fito masa a mafarki da ya da rana, azuminsa bai ɓaci ba. Ka duba fatawar lajina a mujallar na 10 shafi na 274. Wannan kuma ya ce ina son ka yi mana bayani akan shan rubutu, wai akwai hadisin da ya nuna an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rubutu ya sha da jikansa Husaini shi ma an masa ya sha, idan akwai mai ingancinsa? To ina ga ya kamata inda ya ji an ce akwai ɗin can zai koma a bashi, in an bashi littafin sai zo tambaye mu yaya kuma ingancinsa. To wannan kuma sai ya ce ya halatta ga mace wanda take cikin jinin haila ko biki ta taɓa alkur'ani wanda ba hizibi 60 ba? To wannan wata matsala ce wadda malamai suka yi ta muhawara mai tsawo a kanta, amma ina son in tabbatar muku mafi inganci, mafi kuɓuta, mafi kamanta da sunnar Manzon Allah ita ce cewar janaba da haila ba su haramta wa mutum taɓawa ko karanta Ƙur'ani. A duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallal na 21 shafi na 459. Wannan na gaba kuma ya ce mutum zai yi sallar la'asar da matansa, malam wa zai tada kabbara? To ai wannan kai za a tambaya, me kai ka yin la'asar da matanka? Sai wannan kuma ya ce bayan ta gama ta kaba, mace bayan ta gama ta kaba sai ta haifi ‘yan biyu. Bayan ta gama ta kaba sai ta haifi ‘yan biyu, wato kenan mijinta ya mutu ya bata da ciki, ta haifi tagwaye. Bayan sun samu wata 3 sai Allah ya yi ma ɗaya daga cikin tagwayen nan biyu rasuwa. Idan za a raba gado, za a raba da ɗiyar da ta rasu tun da watannin da ta yi, tun daga watannin da ta yi a duniya? Kwarai kuwa tana da gado inda za a raba gadon babanta ko? Na'am. Sai wannan kuma ya ce malam, addu'ar da ake yi a cikin tsakanin huɗuba biyu, wato lokacin da liman yake zaunawa bayan yayi huɗuba na farko, shin wannan addu'a ta tabbata daga manzon Allah? In ta tabbata to wai wani addu'a ake yi? To fa, to a taƙaice dai wannan addu'a da ake yi bid'a ce, babu ita.
Ka duba Miskul Khitam fi zikiri wal ad'iyati ba'da salam, shafi na 153. Wa babu shakka akwai malaman da suke cewa za a iya yin addu'a lokacin da liman yake zaunawa tsakanin huɗuba biyu. To, amma na dai gaya muku hujjojin nasu, in kun duba wancan littafin za ku ga dalilan cewa hujjojin ba su da ƙarfi. Wannan ko ya ce idan kana yi ma matarka nasiha akan sallah sai ta ƙi, mai hukunci a tsakaninku? Kuma ba ta yin azumi, abin nufi ba ta yin azumin Ramadan. To, wannan ba ta sallah, ba ta azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullah bin Mas'ud, ko da dai hadisin mawqufun ne, ana cewa man taraka salata fala dina lahu. A ta bakin kuma Abu Darda'i, manzon Allah ya ce la imana liman la salata lahu, babu imani ga wanda bai sallah. Abdullah bin Mas'ud kuma ya ce babu addini ga wanda bai sallah. Da ka kaddara ma sahabbai ne suka faɗi wannan magana. Abdullah bin Mas'ud ya ce babu sallah, babu addini ga wanda bai sallah. Abu Darda ya ce babu imani ga wanda bai sallah. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 700 da 575. Wannan yana gwada maka cewa zama da ita wannan mata haramun ne, matuƙar ya bi matakan gyara abu ya gagara. Kamar ita ne ya zama mijinta baya sallah. Al-Usaimi ne ke cewa auren nan wajibi ne a kashe shi saboda kafiri ne, domin da zarar mutum ya bar sallah har lokacin ta fita da gangan bai yi ta ba, malaman sunna suna cewa wannan mutum ya kafurta. Allah shi kare mu. Shi yasa wani ke tambaya, zan ma wuce kan tambayansa ba sai na karanta ba. Shin ina hukuncin mutumin da yake azumi baya sallah? Baya da azumi, saboda dama ba musulmi ba ne. In ka bar sallah har lokacin ta fita ka kafurta a fahimtar sahabban manzon Allah. To kuma yaushe kana azumi? Azumi yaushe za a karɓa? Wannan ya ce, malam, don Allah menene hukuncin riba, interest, a cikin kasuwanci da kuma illar da take haifarwa ga al'umma? To riba tana ɗaya daga cikin kaba'irai kuma babban zunubi ne wanda littafi guda ne in aka ce za a yi bayaninta. Sai dai hadisi guda da yake gwada maka riba tana da haɗari ƙwarai shine hadisin da annabi ke cewa riba tana da ƙofofi 70, mafi ƙanƙanta daga cikin ƙofofi 70 ɗin nan na riba, girman zunubin yana daidai da a ce mutum ya tara da uwarsa. Manzon Allah ya ce riba, interest, tana da ƙofofi 70, mafi sauƙi daga cikin ƙofofi 70 ɗin nan, zunubin da za ka ɗan kwatanta wanda ya fi dacewa da shi shine ka kwatanta da zunubin mutumin da ya tara da uwarsa, in ji Annabi Muhammad. Sannan ku duba yadda rayuwar mu take ciki a yau. La hawla wala quwwata illa billah. Allah shi kare mu. A wannan kuma ya ce muna rubuta jarabawa a makaranta lokaci ƙarfe 3 zuwa 4. Malam, za mu iya haɗa sallah azahar da la'asar mu yi saboda za a shiga jarabawa? Sai ya za a yi haɗa sallah bayan zai gama ƙarfe 4? Ƙarfe 4 rana ta faɗi ne? Ƙarfe 4 za ka yi la'asar, 5 ma za ka yi la'asar, 6 ma rana ba ta faɗi ba. Saboda shagwaba sai ka haɗa azahar da la'asar ka yi ka shiga jarabawan da za ka gama ƙarfe 4. Wannan ya saba wa tafarkin manzon Allah. Wannan ko ya ce mutumin da hakki na mutane na kansa, sai aka gaya mishi azabar da Allah zai ma duk mutumin da ya mutu da hakkin mutane, yaya wannan mutumin zai yi? Domin akasarin mutanen da suke binsa sun mutu, wasu sun bar garin, wasu ba zai iya tuna ko nawa suke binsa ba. Sai ce to don Allah yaya shi wannan mutumin zai yi? To tunda akwai alamar mutumin yayi nadama, in shine mai rubuta wannan takarda, abu na farko da zai yi shine wajibi ya yi ƙoƙarin binciken waɗanda suka bar gari, waɗanda ba da tabbacin sun mutu, ya binciko duk inda suke, iya duk ƙoƙarin da zai yi ya gano, ya yi wannan ƙoƙari ya ga cewa ya mayar musu da hakokinsu. Waɗanda ko yake iya tuna ga yawan kuɗin da suke bin sa, To ya ƙoƙari ya nemo ƴan uwansu ya ba su, kuma ya musu bayani. Abin da ya zan ya rikice masa, to sai ya ƙoƙarin abin da ake ce ma waƙafi. Wannan ita ce hikimar waƙafi a musulunci, da yawa mutane ba su gane ba. Waƙafi shine kakan ware wani dukiya, ka ce wannan dukiya tawa na ware ta a gina makaranta, ko bayan na mutu misali, to wannan dukiya ka yi waƙafinta makaranta ɗaya za a yi ko, to idan ka mutu sa a ɗauki wannan dukiya a gina makaranta. Ladan da ake ta samu ana tura maka kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala in ma a kiyama za a biya bashi, kaga kana da abubuwan da zaka biya da su. Kenan wannan dukiya waƙafi ya kamata ka yi da ita. Wato zaka ɗauko dukiyan ba wai sadaka ba, sadaka kurum, ya to in kai sadaka babu laifi, amma waƙafi ya fi sadaka. Ai da malamai ke faɗa dangane da irin wannan hukunci. Ka ɗauko wannan dukiya ka ba da ita masallaci ko makaranta, a wata hanya dai na taimakon addini. To insha Allah ta'ala ta wannan hanya mutum zai samu jin kai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai wannan ya ce, bayan an binne mutum a kabari ana yi masa addu'a? Ana yi mana. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, istaghfiru li akikum, ku nema wa dan uwanku gafara ko, fa innahu al'ana yus'al. Hadisin yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud. Manzo Allah yana cewa dan uwanku yanzu za a tambaye shi, ku nema masa gafara. Don haka ya kamata idan an gama binne mamaci a tsaya a masa addu'a. Sai dai ita addu'an nan kowa zai yi masa ne, ba wai za a haɗu ne a yi da baka abin nan kalma guda ba. Da fatan ku gane inda ake kace na ce shine ka ce a ce qul huwa kaza, falaki kaza, ayatul kursiyu kaza, salatu annabi kaza. Amma addu'a babu shakka manzon Allah ya umarni da zaran an gama binne gawa ayi. Ana son kowa ya yi ma wannan mamaci addu'an da ya so. Bare irin wannan addu'a na gayya galibi yana tafiya a zuku. Kun gane zuku ko? Ayi salata annabi 10, kafin ka yi guda ɗaya ya ce kul huwa kafa uku. Kafin ka yi kul huwan na an ce falaki da nasi kafa bakwai bakwai. To kaga wannan galibi yana tafiya a zuku. Amma an ka ce jama'a ku roƙa wa mamacin nan gafaran Allah, to kowa zai zauna ya natsu ya masa addu'a.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin wannan rana a cikin wannan MP3 wanda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya gabatar. Kada ku manta, cibiyar addinin musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Bawon na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita shirya muku wannan MP3, kuma ga masu buƙata za su iya samu a shagonta da ke wannan adireshi. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya cikin Hausa: 08060302275. Ga shi a cikin Hausa Turanci: 0 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullah.